Jerin abubuwan da ke haddasa rashin sha'awar namiji a wajen mace. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku a wannan sabon bidiyo. Insha Allahu a wannan bidiyo na yau za ku ji jerin wasu abubuwa waɗanda masana suka bayyana cewa su ne ke kawo ko haddasa rashin sha'awar namiji a wajen mace. Dukkan mace matar aure ko budurwa da ta samu kanta a yanayi na rashin sha'awar namiji, to gaskiya ta haɗu da ƙalubale a ɓangaren zaman aure, kuma za ta fuskanci rashin kulawa a wajen mijinta, musamman idan ya fahimci ba ta jin daɗin saduwa da shi, ballantana a ce tana da kishiya. Shi ya sa mata masu dabara ba sa nuna wa namiji suna cikin wannan halin, ƙoƙarin su gamsar da shi da abin da yake so kawai shi suke yi. Haƙiƙa wasu matan tun suna 'yan mata suke kashe kansu da shan wasu magunguna marasa inganci da sunan ya rage musu sha'awa. Wasu har jan kanwa suke jiƙawa da lemon tsami suna sha don ya rage musu sha'awarsu, kuma wannan duk kuskure ne. Idan har ba za ki iya yin azumi ba, to ki ajiye burin rayuwa ki yi aure, domin ita sha'awa a jikin mace ko namiji ba cuta ba ce, amma rashinta kuma cuta ce. Ba za ki gane hakan ba sai ta faru da ke. Ko da yake namiji bai cika damuwa ba wai don ba shi da sha'awar mace ba, amma kuma matarsa za ta rasa kulawa. To idan aka ce rashin sha'awa ga mace ko rashin jin daɗin jima'i, to ya haɗa da abubuwa da yawa, amma masana sirrin jima'i sun taƙaita bayanin gida uku kamar haka. Na farko, akwai wacce tana sha'awar namiji, hasali ma ko zancen jima'i ta yi da namiji, ko da a waya ne ko kuma a chat, za ta ji farjinta ya jiƙe. Alamun sha'awa za ta bayyana a fuskarta, za ta ji sha'awar namiji ya sadu da ita, amma da zarar namiji ya saka azzakarinsa a farjinta, sai ta rasa inda daɗin yake. Ita wannan tana buƙatar kyakkyawar kulawar soyayya a wajen mijinta. Ya kamata mijinki ya san hanyoyin sarrafa mace da sanin wuraren da mace take so namiji ya taɓa mata a jikinta, musamman lokacin jima'i. Kuma soyayya ita ma tana da muhimmanci a wannan lokacin, wato tana saka mace jin daɗin jima'i. Na biyu, sannan akwai wacce ita kuma kwata-kwata ba ta sha'awa, ita ko za a yi wata ɗaya ko biyu ba tare da an taɓa ta ba, ba ta da matsala. Idan kin samu kanki a cikin wannan halin, akwai tambaya a kanki, shin kina mafarkin namiji? Kina da jinnu, ma'ana suna tashi? Idan duk babu ɗaya, to ki ci gaba da shan maganin ƙarin sha'awa, amma wanda za ki haɗa da kanki, wanda duk muna bayaninsa a bidiyo. Idan kuma kina mafarki ko kina da jinnu, su ma suna ɗauke wa mace sha'awa ta zahiri, saboda su rinƙa saduwa da ita a mafarki. Sannan za su iya barin mijinki ya rinƙa jin daɗinki, idan sun ga dama shi ma su hana shi, sai ya rinƙa jin ki salam kamar ba mace ba, ko kuma su hana ki ni'ima lokacin saduwa, sai ki bushe, sai an yi da ƙarfi ta shiga. Gaskiya wannan matsala ce, kuma wani lokacin sihiri ake yi wa mace, hakan take faruwa. Ki yi ƙoƙari a yi miki ruƙiyya wacce ta dace da sunna, ke ma ki ci gaba da addu'a kuma kina kwanciya da alwala. Idan za ki kwanta ki karanta wasu ayoyi daga cikin Ƙur'ani, sannan ki share shimfiɗa kafin kwanciya. Kuma ke da mai gida ku rinƙa addu'a kafin ku fara jima'i, insha Allahu za ki yi mamaki. Na uku, haka kuma akwai wacce tana sha'awar namiji amma ta fi so ya saka mata yatsa a farjinta, ta fi jin daɗin hakan. Idan ya saka mata azzakarinsa sai ta ji daɗin ya ragu, kuma irinsu za ka same su da bushewar farji. Irin wannan ita ma tana buƙatar kulawa ta musamman daga wajen mijinta. Sannan kada ki yi wasa da gyaran jiki da kuma tsaftar farji. To amma ina so ki gane shi fa jin daɗin jima'i ya danganta da ke, wato ina nufin yaya sha'awarki take, yawan sha'awarki shi ne yawan jin daɗinki. Yana iya kasancewa haka Allah ya halicce ki, dama sha'awarki gajeriya ce ba irin ta sauran mata ba. Sai ki ji ƙawarki tana ba ki labarin jin daɗin da take yi a wajen jima'i. To zai iya kasancewa dama ta fi ki sha'awa ne, ko kuma ta fi ki samun kulawa a wajen mijinta. Kin ga kada ki ce dole sai kin ji daɗi irin nata. Yadda mace za ta zama mai sha'awa.
Da farko dai kada ki bari mijinki ya fahimci baya jin daɗinki. Ya kamata ki daure ki rinƙa nuna masa jin daɗinki ko da kuwa ba daɗinsa kike ji ba, domin duk lokacin da mijinki ya fahimci kina saduwa da shi ne a dole, ba kya jin daɗinsa, tabbas akwai matsala. Shi namiji yana so ya ga matarsa tana jin daɗinsa, hakan yana sakawa ya ji baya buƙatar ƙarin aure, kuma za ki shiga zuciyarsa sosai. Sannan ki tabbata ba ki da ciwon sanyin infection, don shi ma yana iya hana mace ni'ima ko jin daɗi. Duk maganin da ta yi zai iya zama a banza, dole sai kin yi ƙoƙarin magance wannan matsalar. Sannan ki kasance mai amfani da man ayu mai kyau, wato original, shi ma yana ƙara wa mace jin daɗin jima'i. Za ki shafe shi a gabanki ba wai cikin farjinki ba, za ki ji sha'awar namiji sosai a tare da ke. Sannan za ki iya samun ɗanyen zogale ki markaɗa shi, sai ki tace wannan ruwan ki zuba masa kanumfari da zuma, kina sha safe da yamma. Sannan idan kina da tabbacin aljanu ne suka hana ki jin sha'awa ko kuma sihiri aka yi miki, ga yadda za ki yi ki warware matsalar. Ki samu man habba da man zaitun, sai ki yi musu ruƙiyya a ciki, kuma ki karanta ayatul shifa da Allahumma rabban nasi da bismillahi da ƙul a'uzu da ƙul huwallahu ƙafa uku uku, sai ki dinga shafawa kuma kina sha safe da yamma. Sannan kuma ki samu turare mai ƙamshi wanda ƙanshinsa yake da daɗi sosai, shi ma ki masa ruƙiyya a ciki, sai ki dinga shafawa a wurare 30 na jikinki. Wuraren kuma su ne kamar haka: na farko kan gashin giranki, na biyu ramin kunnuwanki, na uku ƙofofin hancinki, na huɗu kan nononki, na biyar kan farjinki da kan dubura. Sannan sai kan yatsun hannayenki guda 10 da kan yatsun ƙafafuwanki guda 10, sai ki kwanta. Kuma duk lokacin da za ki kwanta, ki kwanta da alwala, sannan ki share shimfiɗa. Haka za a yi ta yi har tsawon kwana 10. Da fatan Allah ya sa a dace, amin.